Ga sirrika na mamaki, ga sirrika na gaskiya, ga sirrika mai aminci.
Kamar yadda za ka shiga ramin kabari, haka Allah zai canja maka kaddaranka. Na rantsi da Allah da ya turo mana Annabi Muhammadu, na rantsi da Allah da ya turo mana Qur'ani izifi 60, wallahi azim sai Allah ya canja maka kaddara.
Ku gwada wannan za ku sha mamaki.
Akwai masu cewa wai babu sirrin samun kuɗi. Na rantsi da Allah ga sirrin samun kuɗi. Duk wanda ya ce maka babu sirrin samun kuɗi, ƙarya yake yi. Kafin Allah ya saukar da cuta sannan ya saukar da magani. Ina masu kokonto?
Tabbas.
Wannan ko da zuciya dubu za ka iya ɗauka ka ɗauka ka aikata, alfarman zatin Annabi Muhammad sai buƙata ta biya. Eh, ba na buƙatar sisi a gurinka, amma na rantsi da Allah sai ka samu kuɗi a rana, duk rana sai ka samu kuɗi, kuɗin da ya wuce hankalinka da tunaninka. Ba na buƙata komai a gurinka, abin da nake buƙata a gurinka kai wa Annabi salati a comment. Allah ya kara wa Annabi daraja. Dan shi na kawo muku wannan sirrin, ba dan Annabi Muhammadu ba babu yanda za in baka wannan sirrin, wallahi alazim baran baka ba. Kuma ku cire bakin ciki da hasada irin na dan adam, kamar yadda na cire na kawo muku. Tura bidiyon gaba, ka samu mutum 15 kai sharing ko 20 kai sharing. Allah ya karawa Annabi daraja. Wallahi alazim duk wanda kai wa sharing, insha Allah za a samu wanda zai ɗauka a ciki, Allah zai baka ladi. Duk wanda ya buga, wallahi alazim ka rabu da talauci. Masoyan mu, masoyan Annabi Muhammadu, yadda ake wadin ne ake yi kafa 41, ka riƙe shi na sati ɗaya, kwana 7, wa'azin kafa 41.
Confirm, confirm. Wannan gaskiya ne.
Na rantsi da Allah talauci ko a gidanku aka saukar, kai ban kwana da talauci.
No.
Na baku wannan sirrin saboda mutuncin Annabi. Kowa ya ɗauka ya aikata, kuma ina so bidiyon nan ta zaga duniya, ku tura ƴan uwa, kowa ya ɗauka ya aikata. Masoyan mu, ga kuma masu bukatan wayanda an jefe su sun rasa yanda za su yi, ko kuma wayanda ba su yi bincike ba sun je sun yi aure abubuwan su ya saya, kasuwan su ya saya, ko farin jini kake so, ko dafai kake so, ko ludufi kana so Allah ya baka arziki daga taskar Ubangiji. Na rantsi da Allah wannan sirrin hadin sabulu, ko da sila ko babu sila, wallahi lazim sai kai arziki.
Tabbas.
Sirri ne na samun dukiya. Duk wanda ya yi wanka da wannan sabulun kwana 7 sai ya yi arziki. Albarkan Annabi Muhammadu. Wannan sirri ne mujarrabu. Ba a amfani da shi a bandaki. Wannan sabulun kwana 7 ake wanka da shi. Idan kana son ka hada babu bakin ciki, babu kyashi, babu hasada, ka shiga profile namu ka ɗauka ka saurara, ka ɗauka ka hada. In kuma ba za ka iya hadawa ba, muna da hadide, duk inda kake za a turo maka. Ka duba kan profile namu akwai nombobi, ko ka ɗauka ka kira, ko kuma ka yi magana a WhatsApp, ko kuma ka kira manajan namu. Ko hayaki kike so na samun abin na mallaka, ko abin nan hayakin na turaren wuta na samun mijin aure sayayye, ko jinnul ashik ne ake bibiyan ki, kin kai shekara 30 da 40 da baki samu ba, zaki ki hayaki da wannan turaren, wallahi lazim zaki samu mijin aure a cikin satin da kika yi. Kolli ko uban wa kike so ki mallake shi a kan doron duniya na, wallahi lazim sai kin mallake shi. Ki kira manajan namu 070 73 41 44 44.
Confirm, confirm. Wannan gaskiya ne.
Insha Allah duk inda kake doron duniya zai turo sakonka. Na baku wannan sirrin saboda mutuncin Annabi.
No.
Allah ya kara wa Annabi daraja.